Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi. Muna matuƙar muku godiya kasancewa tare da mu kamar kullum. A yau ma za mu shiga episode 11. A episode 10 mun tsaya ne inda Zara da Ibtisam suke fira a yayin da Zara ta gama waya da Kabir. A yau za mu ɗora ne daga inda muka tsaya. Bismillahirrahmanirrahim. Zara ta ce, "Faɗa min waye in ji," tare da ɗaga mata gira. Nan Ibtisam ta bata labarin inda suka haɗu. Zara sai da ta yi dariya sosai tare da faɗin, "Wallahi Granny tana da matsala. Ta gaskiya ki daina fita da ita." Kawai Ibtisam ta ce. Zara ta ce, "Amma inda ni ce ke, wallahi zan yarda in aure shi, tunda mu da za mu karatu Kaduna, shi kuma yana Abuja. Kin ga za ki samu daman karatu. Yanzu fa maza tsada suke, sai ki ga mata da yawa babu mijin aure. Wallahi Ibtisam, in ka samu dama kar kai wasa da shi. Kya ce ya jira ki shekara 4? Ai yayi yawa wallahi. Kina da tabbacin zai iya jiran ki har shekara 4? Haba Ibtisam, wallahi ni ma da ba dan Dad ba da yake son in yi karatu ba, da aure zan yi wallahi. Ni fa aure nake so, amma Dad ya ki fahimta. Ina ga sai na fito na faɗa musu." Dukanta da wasa Ibtisam ta yi tare da faɗin, "Amma dai da kin cika mara kunya namba ɗaya. Tabɗi, ni ko wallahi karatu ne a gabana. Kin ga mazan yanzu ba su da tabbas, wallahi gwara ko da zan yi auren sai na gama karatu, in samu aiki sannan in yi, don ban son ina bin namiji ina bani yana min wulaƙanci. Gwara in tsaya da ƙafafuna. Su ma yanzu mazan ba su cika auren zaune gari banza ba, don ba sa son wahala." Zara ta ce, "Ni wallahi aure nake so. Ke ni fa wannan karatun kaman dole ne, amma wallahi ina bala'in son in yi aure. Kin ga in na yi sai in yi karatun a ɗakina hankali kwance, amma hakan ba zai yiwu ba. Allah ya ban iyaye duka 'yan boko, kowanne sai ƙa'ida. Ba mom ba, ba Dad ba. Yanzu ko da wasa ban isa in ce ina son aure ba, wai da na shiga uku. Ko Bros Najib bai yi ba, shi da yake aiki sai ni." Ta sauke ajiyan zuciya. Ibtisam ta ce, "Zara, kin san muhimmancin ilimin mace kuwa? Inda za a tambaye ni tsakanin mace da namiji wa ya kamata a fi bama ilimi, zan ce mace ya kamata. Kin san mai yasa? Mace ita ce tushen gida, mace ita ce take zama a gida, ita da yara ta ba su tarbiyya tare da duka wata kulawa. In mace ba ta da ilimi, ta ya za a yi ta ba ma yara tarbiyya? Mace ita ce take zama a gida, ita da yara ta ba su tarbiyya tare da duk wata kulawa. In mace ba ta da ilimi, ta ya za ta yi hakan? Da yawa yaran da za ki gani suna rashin ji, to uwarsu ba ta da ilimi. Sannan yana da kyau mata a dinga ba su ilimi domin ko ina a dinga damawa da mu. Ki kalli aikin soja, akwai mata? Kin ga wannan abun alfahari ne. Ki duba fannin siyasa, akwai mata, wanda da ana ma mace 'yar siyasa kallon 'yar iska, amma yanzu an fara fahimta. Inda babu mata a siyasa da ba za a dinga ba mu hakkinmu ba, ba za mu san miye siyasa ba. Sannan mu ne dai muka ci jefa muke ta kuma jefa ƙuri'a. Sannan yana da kyau mata su dinga karatu ko don su zama likitoci. Yanzu idan mace ta zo haihuwa, namiji zai amshi haihuwar, ta yiwu ba musulmi ba ne. Kin ga inda mata suna karatu sosai da an huta. Komai mu ana tauye mu, daga mun yi aure shikenan. In namiji ya ce ba za mu yi ba, shikenan ta zauna. Bayan ilimi shine ginshiƙin rayuwa. Wallahi Zara, in kin ga yanda in na ga mace take burge ni, in na ga tana karatu ko aiki, sai kin ji mamaki. Zan iya ba ma mace tallafin komai nake da shi don ta yi karatu, domin na san al'umma za su amfana da ita. Yana da kyau komai a dinga saka mata, ana ba mu 'yancinmu. Idan kika duba yanzu zamani ya canza, duniya ta canza, ilimi both na addini da na zamani. It's like kaman ya zama dole mace ta yi, in dai tana son ganin ci gaba da taimakon al'umma.
Zara ta ce, "Ban ƙi ta taki ba, shi ma auren yana da mahimmanci, sannan aure baya hana karatu. Ni dai ina baki shawara a matsayina na 'yar uwarki, in dai Kabir da gaske yake, ki ce ya fito wallahi, kin ga kya ci gaba da karatunki a ɗakinki. Amma baki da wani hujja ki ce saboda karatu kika ƙi yin aure. Abba na san shi zai miki aure, amma ni kam Dad na san wallahi ko da wasa sai na gama wannan karatun zai min aure. Har shekara 4." Ta ƙarasa magana cikin tausayin kanta. Muryan Granny suka ji tana faɗin, "Kuna ina haka?" Zara ta ce, "Granny, ga mu a nan." Granny shigowa ta yi, ta saki baki tana faɗin, "Yanzu wannan kaman mota, motar nan taya aka yi ta shigo wannan ɗakin? Na ga dai ƙofar ƙarama ce, ni ban taɓa ganin irin wannan motar ba wallahi. Har da katifa, ya ake tuƙa ta?" Dariya suka saki suka duka, sannan Zara ta ce, "Granny, gado ne fa." Sakan baki ta yi tana mamaki tare da faɗin, "Yanzu ba kya tsoron wannan abun? Salon kina bacci ya fara tuƙa kanshi? Ina gadonki na da?" Zara ta ce, "Kai Granny, wannan fa ba mota ba ne, gado ne mai shape ɗin mota. Gadona na da an bama mai aiki ta kai gidanta da aka canza min wannan." Sakan baki ta yi tana mamaki tare da faɗin, "Na ji kin ce gado ne mai shape ɗin mota. Meye shape?" Dariya suka saki. Ibtisam ta ce, "Haba Granny, tana nufin gado ne mai fasalin mota, yanzu kin gane?" Ta ce, "Wannan ai iskanci ne, in banda asaran dukiya a ce gado za a saka a ɗaki mai fasalin mota da haka, a siya miki motar mana a ajiye, yanzu wannan gadon nawa aka siya?" Zara ta ce, miliyan 2.5. Salati Granny ta saki tare da faɗin, "Audullahi yana tunanin mutuwa kuwa, yanzu gadon da zaki kwanta ki tashi shine har miliyan 2.5? Oni Aminatu, wannan asaran dukiya haka, kai Audullahi zai gamu da ni. Dama aure ya miki ke da wancan ɗan banzan, ko da yake bari in gama da munafikin yayanki," da wannan ta nuna Ibtisam, "sannan in dawo kanki, bari Audullahi ya fito da ji, an ce ya dawo yana hutawa." Zara cikin jin daɗin maganar Granny ta ce, "Granny, gobe ma zai zo gida Najib ɗin." Granny ta ce, "Yawwa, alhamdulillah, ni ma za ni Yola, don wallahi wannan karan da mata zai koma ɗan banza, sai na mishi iya shege, tunda ba shi da niyan aure, in ma aljana ce ta aure shi za ta rabu da shi. In na saka aka ɗaura mai aure, zan zaɓo mata guda uku cikin dangi in taho da su, ya zaɓa ɗaya a ciki, in ma duka yake so ya aure su, ɗan banza kawai. Mu je zuwa mu ga haɗuwa Granny da Miskili, sannan mu ga ya za ta. Mai sauraro, kuna jin yadda take kayawa tsakanin Granny da Zara da kuma Ibtisam. To gafa Granny ta taso Najib a gaba. Yanzu muna nan dai za mu ji yanda za ta kaya tsakanin Granny da Miskili, sannan mu ga wasu mata ne za ta zaɓo mishi har uku kamar yadda Granny take cewa. Kada ku manta, kada kuma ku shagala, kuna tare da Autar Soyayya YouTube channel ne. Ku kasance tare da mu a koda yaushe domin samun sababbin labaranmu da abubuwan ban mamaki. Sannan har ila yau mukan ba ma mata shawarwari akan wanda suka tsinci kansu a matsanancin yanayi. Ku yi subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin samun labaranmu cikin sauƙi.